Daga ƙarshe, 'yan uwa, mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Kuna jin abubuwan da suka faruwa, in nan ya kwashe, nan ya koma kwashewa. To amma babban musiba mafi girma shine ƙasashe na Afirka. Kun san akwai ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Afirka da ake kira ECOWAS. To kuna jin doka da take ƙoƙarin tabbatarwa na cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inci. Me bai da inci? Ma'ana in ka ci mutuncin manzon Allah, akwai doka wadda za ta baka kariya. Muna roƙon Allah, duk wani shugaba da a cikin wannan tarayya, duk wani wanda yake ba da goyon baya game da tabbatar da wannan doka, muna roƙon Allah, ina shirya Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirywa, Allah ka yi maiwa da biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Duk wanda ka ƙoƙarin ya sa doka cewa akwai hurriya, akwai inci a ci mutuncin manzon Allah, ya Allah ka raba shi da mulki ne. Ya Allah, ka gama shi da sojoji su ƙwace mulki ne su kai shi gidan yari. Ya Allah, duk wanda bai ganin girman manzon Allah, Allah ka yi wa'azi da shi. Wato yanzu rashin kunya ya kai manzon Allah aka son a ci mutunci. Wai kuma mutane har abin da suke tunani ya to abi a wallahi manzon Allah jallayi na ana taba shi, wallahi ba mu ji ba mu gani. Don haka mu kullum abin da muke cewa, wanda duk adda hannu cikin wannan abin, Allah kana gani ne. Kuma yanzu don Allah, ana cewa mutum na da alaka da wannan abin kuma gobe ya taho neman ƙuri'arka. Don haka yanzu za a samu na hukan Allah su ce to ai shi shugaban ƙasar ku ba shi na ba. Don Allah, wa a shugaba na ECOWAS yana da dama, yana da ƙarhi da zai yi faɗa da wannan abin ko bai da? Ya Allah, in zai yi ƙoƙari wurin kawar da wannan, muna roƙon Allah ka taimake shi. Ya Allah, idan zai ba da goyon baya wurin ganin an tabbatar da wannan doka ta ba masu zagin manzon Allah inci, muna roƙon Allah kan ma ka kai muna shi 2027. Mu abin da muka roƙo Allah ka jarabai da juyin mulki. Don haka gobe a jefa Murtala Bello sama. Kusan munafukan Allah suna na in ba dokan mai mataki ba kahin 2027 zai ja muna asara kan wallahi na gama ja muku ita. In kuna son ka a ja muku hasara, ku gyara. Mutane da anna ana kashi yanzu dai, ko kai a shugaban munafukan Allah na Afirka, ka san wallahi Najeriya babu zaman lahiya. Yau in an kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma wallahi babu tsaro arewa. Sai dai muna roƙon mai ba da tsaro shine Allah, muna roƙon ya ba mu tsaro. Muna roƙon Allah shugabannin mu Allah ya musu jagoranci su gane gaskiya gaskiya ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yana ba sauran sahabbai labari, ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i. Yanzu da nika baku wannan labarin kamar ina ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Me ya faru gare shi? Manzo Allah ya ce da rabahu qaumuhu fa admauhu, mutane ne sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini. Ashe abin mamaki na don malami yayi wa'azi an kama shi ko an bashi kashi ko an yi mai wani ta'addanci, abin mamaki na? Annabi naka ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naka ba da labari, Abdullahi dan Mas'ud ya ce yanzu da nika faɗa muku kamar ina kallon manzon Allah sanda yaka ba mu labarin. Ya haki nabiyyan min al-anbiya'i darabahu qaumuhu fa adamahu, wato suka bashi kashi, suka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi. Manzon Allah ya ce annabin da an ka aiko wa mutane ba ca a kawo sadaka ba, ba ca a taimaka a gina masallaci ba, ca a kadaita Allah. Sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shafar jini ga huska tai, amma tare da haka abin da yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, su ba su sani ba. Don haka kai mai da'awa sai ka ji ka kiji, sai ka gani ka ki gani. Wallahi ba wanda zai tunkari waɗanga azzaluman 'yan siyasa ya ce zai zauna lahiya. Dole su samu karnukan farauta su waɗanda za su kare su, su kare tuwonsu, su kare abincinsu. Amma Allah, in kana bisa gaskiya, in sun hisu dubu, Allah zai taimake ka. Kuma da'awarka Allah zai sa mata albarka, saƙon ya zo inda ba a tsammanin ya zo. Muna roƙon Allah ka kawo muna gyara a wannan ƙasa.